Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ɗalibai, barkanmu da warhaka, barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci da za mu fara karatun Dynamic Web Development na yaren PHP. Da farko, sunana Salisu Yusuf, ina ɗaya daga cikin malamai a wannan makaranta ta Duniyar Kwamfuta. Ni ne wanda zan ɗauke ku wannan darasi na Dynamic Web Development PHP using PHP language. A ƙarshen wannan darasi ko ƙarshen wannan course, insha Allah ɗalibi zai fahimci menene PHP, me ake nufi da PHP, tarihin PHP, daga ina ya samo asali, yadda ake rubuta takardar PHP, ta yaya ɗalibi zai fara rubuta, zai tsara takardar shi na PHP, yadda ake amfani da data types a PHP, yadda ake amfani da conditional statement wanda zai wa mutum ka'ida ko tsari: idan an yi kaza, ina so abu kaza ya faru, in bai abu kaza, abu kaza ya faru. Yadda ake ƙirƙiran form da bashi rayuwa, ta za mu ƙirƙiri form mu sa shi ya riƙa aje record da sauransu. Yadda ake ɗaura files a PHP, yadda ake amfani da PHP don lura da files. Sannan ya za mu ƙirƙiri shafukan registration da login using PHP language. Sannan duk a cikin wannan darasi, insha Allah, za mu amfani da MySQL, saboda PHP yana tafiya tare da database. So za mu ɗauki yaren MySQL na database, shi ma duk da basic ne, za mu karantar da shi insha Allah. Sannan ya ake ƙulla alaƙa tsakanin MySQL tare da PHP da kuma SQL shi karan kanshi. Sannan ya ake aiki tare da rubutu da kwanan wata a PHP. Sannan ya za mu fitar da takarda, ya za mu fitar da data, ko ya za mu fitar da bayanai daga tebura masu yawa. Sannan tantance masu amfani da users daga database. Gabatarwa. A ƙarƙashin gabatarwa game da wannan course, za mu bayani akan course ɗin gaba ɗaya, me ya ƙunsa. Sannan wa ya kamata ya yi wannan karatu na Dynamic Web Development ko PHP. Sannan wani ilimi kake buƙata kafin yin shi karan kanshi wannan course ɗin, saboda PHP ko Dynamic Web Development ilimi ne na advance a ɓangaren web design. So ɗalibin da yake so zai karanci wannan Dynamic Web Development PHP yana buƙatar wasu ilimin a ƙasa wanda yake ƙirƙirar shafuka na intanet da su. San me za a koya a wannan course ɗin, menene babu a wannan course ɗin, abubuwan burgewa game da wannan course, duk za mu bayani a ƙarƙashin karatunmu na gabatarwa. Sannan karatu na gaba shine menene PHP, me yasa ya kamata a damu da shi kan kanshi wannan PHP ɗin. A ƙarƙashin darasin da za mu bayani akan menene tarihin PHP, yadda PHP yake zane shafi mai sarrafa kansa, kamar yadda za a ce shafin da yake yin abu da kansa. PHP na da wuyar koya, duk za mu bayani a cikin wannan course. Shin za a iya ɗiban code ɗin PHP? Shin PHP ba shi da matsala? Duk wayannan tambayoyi da amsoshinsu, insha Allah za mu yi su a cikin wannan darasi na PHP. Sannan wani manhaja ko wani software muke buƙata wurin rubuta PHP programming language. Sannan abun kiyayewa lokacin neman manhajar gyaran PHP. Sai sa ɗan wurin amfani da PHP. Duba website ko zai iya aiki da PHP. Me ake buƙata idan za a yi PHP a kwamfuta? Sannan yadda ake saita PHP a kwamfuta mai Windows, yadda ake saita PHP a kwamfuta mai Mac operating system, duba tsare-tsaren PHP a kwamfuta Windows da Mac, da kuma ina mutum zai ga takardunsa na PHP idan ya fara amfani da PHP a kan kwamfuta. A darasi na gaba shine darasin da za mu bayani akan yadda ake rubuta takardar PHP. A ƙarƙashin shi za mu karatu akan ya ake faɗa wa server ta riƙa sarrafa PHP, ya ake haɗa PHP da shafin website, ya ake shirya PHP a takarda ta daban, sannan ya za a yi amfani da variable wurin canza bayanai, Yadda ake ƙarƙara zancen PHP da semicolon. Sannan amfani da arrays don ajiyar abubuwa da yawa. Duk in mun zo karatu a kansu, insha Allah ɗalibai za su fahimta. Abubuwan da PHP yake ɗauka na ɓangaren data types, ya ake yin lissafi tare da PHP, gaskiyar yin coding a PHP, duk akwai bayanai a ƙarƙashin su. Ya ake ƙirƙirar bayanai masu maimaita kansu ta hanyar amfani da yaren PHP, sarrafa code tare da amfani da functions, advanced PHP. Darasi na gaba shine wanda za mu yi akan haskaka ayyukan da abubuwan da ya kamata. Na farko, shigar da code da takarda ta waje, gabatar da include a PHP, inda PHP ke neman include, inda ya kamata mutum ya sa mai include, sannan ƙirƙiran shafuka da canza bayanan cikinsu, zaɓar inda takardun include za su kasance, daidaita include path. Shi kan shi include ɗin ma za mu zo mu bayani a kan shi insha Allah. Abin kiyayewa da tsaro tare da include. A darasi na gaba shine za mu yi darasi akan ƙirƙiran form da bashi rayuwa. Ƙirƙiran form, tun daga kan yadda PHP yake tattara bayanan da suke cikin form, aikawa da bayanai tare da kiyaye inda ake son a saka wa'innan bayanan, aikawa da email, sannan lura da abubuwa masu yawa da zaɓi tare da form. Sai darasi na gaba shi wanda za mu bayani akan ɗora files a PHP, yadda PHP ke lura da abubuwa da zai ɗaura a server, ɗaura takardu, amfani da PHP don lura da files. A ƙarƙashin wannan darasi za mu bayani akan dubawa idan an ba PHP damar buɗe wata takarda, ya ake rubutawa da karanta file a PHP, fitar da file system, sannan ya za a samar da dama wurin amfani da waɗansu file da ke wata kwamfuta using PHP, sannan ƙirƙirar download link a PHP, ƙirƙirar shafukan rijista da login. A ƙarƙashin darasin ƙirƙirar shafuka da rijista da ƙirƙirar shafukan rijista da na login, za mu yi bayani akan me ake kira da session, sannan ya session yake aiki, sannan amfani da session a hana shiga wani shafi. Tunda PHP web development ne, ana amfani da shi a tsara a ce wannan shafin wani ake so zai iya shigo, wannan shafin ga ba a so wane ya shigo. So yana da users. In user ya zo, yana da abin da ya kira privilege, yana da dama ya shiga ko bai da dama. Ko da ya yi login, ana iya ce ma wannan shafin ko da mutum ya yi login kada ya ba shi dama ya shiga, sai admin ko sai member ko wani abu makamancin haka. Sannan tsayar da lokaci da ake son session ya yi aiki. Wani abun burgewa, duk mun zo karatun za a iya a ce ma session ana so in yi minti kaza a wannan shafin ya kulle shafin da sauransu. Sannan aikawa da bayanai zuwa form masu yawa. Sai darasi na gaba, amfani da MySQL. Me yasa za mu ɗauki MySQL mu yi amfani da shi a cikin wannan darasi? Sannan ake ajiyar bayanai a cikin database using MySQL. Me yasa ake amfani da SQL a manhaja mai hoto? Sannan ya za mu shirya database a PHP? Sannan zaɓar abin da ya dace a saka a cikin MySQL tare da data type. Za mu bi tsarin yadda ake tsawa. Sannan za mu yi darasi akan ƙulla alaƙa tsakanin MySQL tare da PHP da kuma SQL. A ƙarƙashin wannan darasi za mu duba server da kuma yadda ake shirya ita kankanta wannan server, yaya PHP yake musayar bayanai da MySQL, duk za mu yi bayani a kai. Sannan amfani da SQL don mu'amalantar kayan cikin database. Darasi na gaba shine ya za mu sarrafa kayan website, wato content. A ƙarƙashi, ya ɗalibi zai shirya content management system ɗin shi, buɗe fitattun umarni huɗu na MySQL, duk za mu yi bayani a kansu insha Allah, tare da tsaro da lura da kurakurai a cikin MySQL. Aiki tare da rubuta kwanan wata, yadda ake sarrafa kwanan wata a PHP. Kamar misali, muna so ya zama da an buɗe wannan shafin zai ce barka sannan ka, inda safe ne ya ce na kwana, inda rana ne ya ce misali na wuni.
Ko an yi ni lafiya. Sai fitar da data a tebura masu yawa. Za mu yi amfani da PHP da kuma MySQL ta yadda zai zaɓo mana data ko information a tebura masu yawa. Tunda a ƙarƙashin karatun MySQL za mu yi dealing da abubuwan da ake kira tables ɗin da database ne. To, ya za amfani da PHP ya zuƙo mana wani information a tebur biyu ko sama da haka? Fahimtar dangantaka tsakanin tebura, haɗa hoto da labari. Ya za a ƙirƙiri shafin da zai zama ya zo mana da hoto kuma ya zo mana da content a cikin shi? Sai darasi na gaba, tantance masu amfani da bayanai daga database. A ƙarƙashin wannan darasi za mu yi bayani akan wani hanya ake bi wurin jagwalgwala bayanai a database, wato encryption. Amfani da hanya ɗaya wurin jagwalgwala bayanai. Za mu yi amfani da hanya ɗaya saboda hanyoyin suna da yawa. Amfani da hanyoyi biyu ko fiye da biyu wurin jagwalgwala rubutu. In aka ce jagwalgwala rubutu, ana nufin encryption. Duk in mun zo bayani, in mun zo karatun asali, insha Allah za mu bayani a kansu. Sannan gyara bayanai mai amfani da shafin website. Muna fatan wannan course zai wadatar da duk wani ɗalibi da ke kishin wurin sanin yadda zai ƙirƙiri shafin da zai rika sarrafa kansa. Na gode, suna na Salisu Yusuf. Mu haɗu a darasi na gaba wanda za mu fara karatun PHP.